Idan mace ba ta son miji, abu uku take yi, ba zai fita daga uku ba. Ko ta kashe shi, tunda ni na samu da yawa waɗanda suka yi min waya su suka kashe mazansu, amma har yau ba a sani ba, ta hanyar ba shi guba ko shaƙe shi ko turo ɓarayi su kashe shi ko tura masa ɓarayi su kashe shi a inda yake saboda ba ta so, ko yi masa mummunan addu'a ya gamu da hatsari, ko sa masa abin maye ya tafi tuƙi ya mutu, da sauran ire-irensu. Mace ba ta son miji, ba abin da ba za ta yi masa ba. Ko kuma na biyu, ta yi da auren, amma kuma za ta samu wanda take so ta ci gaba da lalatarta. Shi ma kuma akwai wannan kissoshi, ina da su da yawa, wanda yanzu haka akwai wacce ta gaya mun, ta ce har yanzu babban ɗanta shekararsa 11, ɗan saurayinta ne, kuma uban har yanzu shi yake masa hidima, yana ga shine babban ɗansa, amma kuma ba ɗansa ba ne. Ita ta tabbatar saurayinta ne ya mata ciki, ta haifi wannan ɗan a gidan wannan mutumin, so da ba ta son sa aka yi auren, mai kuɗi ne. Kuma yanzu shi yana takama da yaron, yana ta kashe masa kuɗi ya gaje shi, kuma ta san ba ɗansa ba ne, ɗan saurayinta ne. Kuma ta ce har yanzu tsawon shekara 11 nan da yaron nan ya yi, har yanzu kuma suna tare da saurayin. Da kuɗin mai gidan wannan mai kuɗin take ɗauka take yi wa saurayin hidima, da karatun saurayin da ya yi har ya kai PhD, duk ita ta ɗau nauyi daga gidan, da mota da gida da ta sai masa duk da gani. Kuma in mutumin ya yi tafiya, ta tashi ta tafi gidansa su je su abin da ko su kama hotel. Duk a shekarun nan ba ta rabu da saurayinta ba ko ba ta fita daga gidan mijin ba, saboda iyayenta sun ga mai kuɗi yana da kyauta, yana da hidima, yana taiwa iyayenta hidima, ya rushe babanta gida, ya gina masa wani, ya sai masa mota, ya kai su haji, yana ta antaya musu kuɗi. Ita ko ba ta so, kuma mahaifin ya ce mata in ta kuskura ko tari ta yi a gidan zai la'ance ta. Ita ko ba ta so, don haka sai ta haɗu da wanda take so suka ci gaba da rayuwa. Wannan yana nan da yawa kisoshi da labarai. Shi yasa hukuncin 'ya'ya da aure sai dai kai abin da za ka yi a duniya, amma ba za a iya warware su ba sai a gaban Allah. Lai sai a gaban Allah za a warware su. Wasu da yawa da suka mutu matan suka kashe su, wasu kuma da yawa matan da suka mutu mazan suka kashe su. Shi ma masa auren dole, ko ta tsufa ko ba ta da lafiya, ko ta hana shi ƙarin aure ko kaza ko kaza, ya kashe ta. Ma zo a yi jana'iza kuma ya fi kowa kuka a gurin, amma shi ya kashe ta. Ko ta fi kuka kowa a gurin, ta fi kowa kuka a gurin, amma ita ta kashe shi. Waɗannan musifin suna nan da yawa. Shi yasa idan Allah ya ce ga abin da za a yi, manzo Allah ya ce ga abin da za a yi, a tsaya ana tazawwajul wadudal waluda, sai da soyayya ake aure. In ta ce ba ta so, a ƙyale ta. Amma uba ka zo ka tilasta wa ƴarka ta auri wanda ba ta so. Ibnul Qayyim a cikin Zadul Ma'ad yayi wata magana mai tsada akan auren dole. Bayan ya kawo hadisai guda biyu, na bazawara da na budurwa, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a fasa auren su. Ɗaya bazawara ce, ɗaya budurwa ce. Bayan ya kawo wannan hadisan a cikin Zadul Ma'ad, sai ya ce mace ka ƙwace mata dukiyarta da duk abin da ta mallaka, wallahi ya fi mata sauƙi da ka haɗa ta da wanda ba ta so ko ka raba ta da wanda take so. To abin da iyaye suke kenan, mutum ya kafe yarsa ba za ta auri wanda take so ba, kuma shi ya sakaci suka saba. Ka bar yarka tana fita zance ba tare da ka tantance wanda za a yi zancen da shi ba, sai sun saba sun shaƙu, sai kuma ka zo ka ce ba shi za ka ba ba, kuma kai ka bari suka shaƙu. Da tun farko ka sa ƙa'ida, ke aure za ki yi ko karatu? Karatu zan, to kake kawo min miji. Aure zan, fito da wanda kike so, in ya cika sharaɗina, ya cika sharaɗin ki a yi. Ni ma na da sharaɗina a matsayina na uba. Ki kawo min mutumin kirki, ki kawo min mai sana'a, ki kawo min mai asali, ki kawo min mai lafiya, ki kawo min wanda na yarda da shi da addininsa. Da ki kowa ma ki kawo, inda ya cika sharaɗin nan ba ruwana. Ko kuma ni in kawo ke ki duba, ko ki kawo in duba. Tunda ni da ke ne masu auren, da wali da wanda za a bayar ko? Ni ka wali ba za a mun auren dole ba. A sani ne aure dole ba zai yi ba. Ke ba ko ba zan miki auren dole ba. Ki nemo wanda nake so, wanda kike so, ko nemo wanda nake so kike so. In kai ka kawo sai ka nemi izininta, in ita ta kawo sai ta ce to baba ga wani ya fito amma sai abin da ka ci. Kaga ya mai tarbiya kenan. Baba ina son sa amma kai ma ka duba ka gan kana son sa. Ce to kai zo, ta ce kai take so, eh to yi min bayanin ka, kai waye, ina gidanku da iyayenka, me sana'arka, Ka je asibiti an maka tests. Ko ina kake, dai kai mutumin kirki ne, kawai ba shi. Mai kuɗi fa yana tsiyacewa, mara kuɗi kuma yana arziki. Ba wani ka ga mutum a haka shikenan a haka zai tafi har ƙarshen rayuwarsa ba. Me na wani zafi sai ka ba mai kaza? Mai rufin asiri aka ce ka ba. Tayewa daga baya kuɗi, ko ka ba mai kuɗin ya tsiyace, to karɓewa za ka yi? Kun ga wannan gangancin shine yake faruwa. Na uku, za ta iya zama ɗin amma kuma ba daɗi. Shi bai jin daɗi, ita ba ta jin daɗi. Shi yana cikin ƙunci, ita tana cikin ƙunci, haka za ta tafiya. Da na taɓa ba ku kissar matar ta zo mana a Hizba, sun yi shekaru da mijinta, ga 'ya'ya, amma duk ashe ba ta son sa. Duk haƙurin nan da ta yi na biyayya ne ga mahaifinta. Ranar da mahaifin ya rasu, ta yi ajiyar zuciya, ta yi murna, ta yi farin ciki, ta yi baƙin ciki kuma. Baƙin cikin rasuwar mahaifinta da farin cikin wanda ya takura ta ta auri wanda ba ta so ya tafi. Da haka yanzu tana da yanci ka ai auren. Duk nasiha duniyar nan ba da ban mata ba. Na ce kin ga kin ƙara shekaru, ga 'ya'ya ga, ta ce duk ba wannan bai dame ta ba. Wa zai aure ki aka? Ta ce ai ta ba ma magana aure a gabanta, ta gama shi. Kawai aure take so in raba ta da wannan da ba ta so. In ko ba haka ba, to na zama shaida zai mutu. Shi kuma na yi da shi, ya ce shi ko ba zai saki ba. Me yasa ba za ka saki ba? Ya ce alheri da mutuncin da babanta ya mun, ni ina gaban sa kesa wancan. Ato kaga akwai barazanar kisa, kuma mace ba ta wasa da wannan. Kuma kaga ta ce ni ne shaida. Haka ka dubi girman Allah, na baka sati guda, na baku sati guda, ka je kai nazari, kai shawara, kai addu'a, ka sake ta. Haka ko aka yi. Bayan sati guda ya dawo, na ce ke kin janye? Ta ce biki na dawo ba. Ta ce sam. Na ce a sake kin? Ta ce ƙwarai. Na ce kaifa? Ce to na yi shawara, duk dai shawara kuwa ce ake in sake. Na ce to, na ɗauko takarda da bairo na bashi, na ce rubuta, ke ba kya jinin al'ada? Ta ce eh. Na ce to rubuta, bismillah wa ni wani na saki mata ta saki ɗaya yadda shari'a ta ce, kuma za ta yi idda a gidan ta gama, Allah ba ta miji. Wallahi ya rubuta takardar nan, hakuka yake yi. Na karɓi takardar, ce to ke gata a baki? Ta ce eh. Ina haka, na ce kawai sai ta fusgi, tana fusgiya sai ta faɗi ta yi sujjada. Daga nan na ƙara fahimtar, na ƙara faɗaɗa wa'azi akan auren dole. Allah, na ƙara research da bincike akan auren dole, daga hatsarinsa. Saboda haka wannan uba in ya ji wannan saƙo, da ma duk uban da yake da irin wannan niyya, to in dai har akwai wanda kake so ka ba yarka, to ka fara mata campaign, ka fara masa campaign da wuri kafin ta haɗu da wani. In haka ga wani mutumin kirki da zaka ba yarka, to ka fara gina shi, ka ce kai zo, kai nake son ba yata, amma tun yanzu fare mata alheri, ka fara zuwa tana ganin mu ina yabanka, don in gina ka a hankali kafin zaɓe, kafin primary election. Yawwa, ka fara buga fasta tukunna mai kyau kafin primary election, to da 'yan takara su fito da yawa kafin primary election, ka shirya sosai, duk kai masa campaign tukunna ta gamsu da shi. To kaga, amma rana guda kawai dan kana uba kai amfani da power ka, ka ce wane zan baki, ko gawarki sai an kai ɗakin. Haka wani yake cewa ko gawarki, wai shi mutumin shi dattijo ne, baya magana biyu. To wannan hatsarin gaskiya ya kamata a daina shi. Iya an wa iyayenmu duk wannan sun yi haƙuri, amma wannan zamanin ba irin wancan ba ne. Wannan zamanin yana da hatsari. An waye, tarbiyya ta lalace, abubuwa sun taɓarɓare, yara suna ganin fina-finai, suna ganin abubuwa iri-iri, suna jin labarai da kisoshi iri-iri, kuma suna gani ana yi a drama, kuma suna mai da shi gaske. To da haka a yi taka tsantsan. Allah ya tsare ya kiyaye. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.